Kuna ikirari cewa ku musulmi ne, me musulunci ya yi muku da har za ku rinka fifita mana addini? Kuna 'ya'yan musulmi, 'ya'yan Hausawa, ku dinga fifita mana addini da wani abu? Ga ƙur'ani, ga komai, ku ce fir. Yanda na tashi daga bacci ban ci ban sha ba, Allah ya isa tsakanina da ku da wa'anda daga kun yi posting ɗin nan. Wai ƙur'ani fa, ƙur'ani fa kai mai wai fir. Gwara wani abin da ƙur'ani, gwara kuɗi, ko kuma gwara mace karuwar tsinanniya wacce addini sallah ma bata dame ta ba, ko kuma gwara a ɗauki wani abu, masallatai da komai, ku ce musu fir. Kawai ku fito ku ce kun fita daga musulunci, abin sai dai na ƙona mana rai. Amma da addininmu da komai, kullum kullum ta Allah kuka muke, muna gaya wa Allah a cikin sallar mu, Allah ka kawo mana ɗauki a cikin bala'in da muke ciki. Amma addinin namun ma wai shi muke yi wa izgilanci haka. Addinin mu kullum muna ta zagin shugabannin mu akan ba sa kyauta mana, ba sai mana daidai, amma mu kuma na ƙasa ƙasan ga abin da muke yi wa addinin namu ba. Tun muna yara muka tashi ake mana magana akan addinin mu, amma sai da muka girma, saboda wani banzan abu da ya fito duniya, wai ka zaɓi wani abin ka bar addinin ka, kuma kana ikirarin cewa kai musulmi ne. Wallahi tallahi gwara ka koma can ka je ka yi ridda, ka fita daga musulunci, ta yadda duk abin da mutane suka yi mana ba za mu ji ciwo ba, saboda dama ka fito ka ce kai ba musulmi ba ne, amma kana ɗan musulmi, kana ɗan musulmi, ka tashi a hasko abin da ya danganci addininka. Yau na rantse da girman Allah, idan ƙaruna za a mai da kai, bai kamata a ce kai wa addinin ka fur ka zaɓi wannan abun ba. Ya rabbil alami na Allah ya saka mini daga tashi na ga wannan posting ɗin. Kai kuma in Allah ya yarda sai ka karɓi abin da ka shuka, sai ka karɓi. Allah ya isa na, ban yafe ba. Tsinannu masiyata, munafukan addini, munafukan addini. Addini na ƙarya kuke, wallahi ya fi ƙarfin addini na a yi wannan abun. Kuma in Allah ya yarda, yadda na ga abin nan, in na rintsa a kanku, Allah ya tsine min albarka. Bawan Allah ba zan gane shi ba, amma idan kana cikin tafiya a TikTok ɗin nan za ka haɗu da su. Ba mutum ɗaya ba ne ba, ba mutum biyu ba, ba mutum uku ba. In kana cikin tafiya za ka haɗu da ire-irensu, suna nan da yawa. Babu abin da suke banda ɓatanci ga addini na, kuma musulmai ne sosai, Hausawa ne. Kawai wani application ne ya shigo suke mana irin wannan rashin mutuncin da cin kashi. Amma idan kana tafiya Allah zai iya haɗa ka da irin wannan abu. Ni ba na fata ma Allah ya ƙara wulƙo min irin wannan abu a duniya. Kuma in dai addinin Allah suka yi wa irin wannan abun saboda wani abu da Turawa suka shigo da shi da suke so lallai sai sun ɓatan mana da addini, ko kuma duk wani musulmi an yaudare shi ya fi wani layi na daban, Allah ba zai ba su nasara ba. Hukuncin Ubangiji ma kaɗai ya ishe su, ba sai kowa ya ɓata bakinsa a kai ba. Kawai wanda bai yi ba dai ya san illa.
Yanzu ku duba wannan bawan Allah ku gani, sunan shi Yahaya Sharif. Ban san shi ba, ban taɓa ganin sa ba, ban san a ina yake ba. Sunan shi ga baki ɗaya da sunan shi da sunan mahaifinsa abin da ya danganci addinin Musulunci ne. Amma fa ku duba ku ga abin da ya zaɓa. Ya zaɓi iPhone 13 ne ko iPhone menene akan Ƙur'aninsa da kuma addininsa. Wai Yahaya Sharif, kana bearing da sunan a kai musulmi ne Yahaya Sharif, amma kuma ya zaɓi cewar gwara fa iPhone 14 ne ko iPhone 13 ko wata tsiya ce, gwara ita da ƙur'aninsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah Ubangiji ya shiri zuri'an Musulunci. Allah kuma ya kawo a TikTok idan kai posting daidai da hoton dabba, in ka ci zarafinta saboda akwai masu bautatta, sai sun ɗau mataki. Komai sai sun ɗau mataki, amma akan Musulunci ne ana yin wannan abun, ba za su dinga banning ɗin account ɗin wanda ya yi ba. To yanzu baiwar Allah, ki duba ki gani, shi kuma wannan wani hukunci ne ya cancanta? Babban malaminmu ne fa na addinin Musulunci, amma kin ga abin da ya zaɓa ya bar malaminmu. Wannan wani irin tozarci ne? Yanzu ki sa a ranki cewar a ɗauko mahaifinki, a ɗauko irin wannan matar a ɗora, gwara ita da mahaifinki, ya za ki ji a rayuwar duniya? To kuma daɗin daɗawa a ce babban malaminmu ne na addini Ki duba ki gani, maza ki hukunci ki gani, faɗakarwa ne shi ma wannan. Naji ban fahimci Yahaya Sharif ba. To ko da a ce na fahimce sa ko wani abu, ko fa da a ce Ƙur'anin ya zaɓa, sai dai ya ce wa Ƙur'anin bur. To naji shi wannan faɗakarwa yake yi. Misali, wa'anda suke yin yaƙi akan addinin Allah, wanda suke kishi ba sa son addinin Musulunci, sai suka zo wulƙawa suka ga wannan bidiyon, ba su tsaya ba ta mu suke ba, ba sa ta mu wallahi, bari in buɗe muku aiki. Ba su tsaya sun kalli wannan bidiyo ba ga baki ɗayansa, sai suka ga ka ɗau Ƙur'ani ka ba iPhone 13. Me za su in suka yi gaba? Gashi kaza kaza, isgilanci ne zai ƙara karo kawai akan hakan ne. Shine ba za a fito ai magana ba. Idan faɗakarwa ce, ba ga ba malamai nan ba za su fito su yi faɗakarwa. To yau masifa ta kai masifa ma, hoton dabbobi ake ɗaukowa a jere. Wai gwara dabba, ɗan adam da ya fifita shi a cikin al'umma fiye da komai, za a ɗauka gwara dabba da hoton bil adama, ko kuma a sa gwara dabba da hoton wasu malaman, ko kuma a sa gwara dabba da hoton shugabanninmu. Duk inda malami yake, ko ba mahaifinka bane ba, yana da daraja a doron duniya. Yau idan mutane suka kula, za ku kula da cewa fa yanzu malamai ma ba sosai suka fiye fitowa cikin kafofin social media su ce kaza su ce kaza ba, saboda zagin su ake yi. To kuma shine akan me? Ku duba ku gani, duk wani musulmin Allah, idan aka ce yau Juma'a ta yi, wallahi Allah ran Juma'a abin da yake hana ni fita titi kuka ne. Idan aka ce Juma'a ta yi, kowa hayya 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 yake yi, ya za a yi ga ya tafi masallaci. Yau ko da kuwa a ce ni ce shugaban shedanu, na fi kowa kaza a cikin doron duniya, dole ni musulma ce, akwai kishin addini a cikin zuciyata. To don haka ba ni ba, dukkan musulmi na ƙwarai idan ya ga wannan abin sai ya ji ba daɗi a cikin zuciyarsa. Idan mutum yau duba ya ga an ɗauki hoton mahaifinsa ko kuma wani nasa ko kuma wani mai faɗa a ji ko kuma wanda yake respect ɗinsa a doron duniya, kaga an ɗauki hoton jaki an haɗa da shi, wanda duk daraja, wallahi mutum ko kafiri ne, Allah ya shi kaɗai ya san irin tashi darajar da ya yi masa, saboda nan gaba ba a sani ba zai iya dawowa cikin addinin Musulunci. Amma haka wannan abu ya fito, akan haka ne ba za a yi magana ba, har ana cewa ba za a fahimci wani ba. Kaje to dama wane ne kai? Abu ne fa a zaune, ba sai ka fito an yi isgilanci da Qur'ani ba, dole a faɗi. Wallahi Allah sai da na yi kuka ya fi so nawa akan wannan abun. Ba sai ka yi isgilanci da addini ba, a ce wai wani ga Qur'ani ga kaza, sai ka ki ɗauka. Daga ƙarshe idan baka ɗauka ba, wuta zaka je. Shin kenan ga baki ɗayan mu da muke social media ba mu je Islamiyya bane ba? Duk ba a koyar da mu ire-iren wannan abun ba? Ko kuma ga baki ɗayan mu a ciki babu wanda yake saurara huɗu ba, ko ba wanda yake saurara tafsiri ko wani abu, ko ina yanda aka yi? Shine wannan abun ba daidai bane ba. A haɗa duk misalin da za a yi, ga masu shiga banza nan, a ɗauko su a haɗa da su, a ce idan ba su daina ba wuta za su je.
Alhamdulillahi, kun ga yadda ake yin amfani da wannan app ɗin. Abubuwan ra'ayinka, ko ka sa hoton ɗan.